'Yan siyasa, ku mana adalci. In mun faɗi gaskiya, kada ku ce za ku siyasantar mana da ita. Me yake faruwa? In baka yarda da kanka ba, ka Allah ya sa ka yarda da kanka, bai dame mu ba. Amma wannan zai hana mu faɗin gaskiya? Ba zai hana faɗin gaskiya ba. Yana buƙata mana rai idan muka ce, ya ku 'yan Najeriya, zaɓe mai zuwa ku zaɓi shugaba mai gaskiya, sai ku ce Janar Buhari suke wa kamfen. Ku zaɓi shugaba mai amana, sai su ce Janar Buhari ake wa kamfen. Ku zaɓi wanda ba ɓarawo ba, sai su ce Janar Buhari ake wa kamfen. Ku zaɓi wanda ba zai sace kuɗin ku ba, sai su ce Janar Buhari suke nufi. Ku zaɓi wanda ba mazinaci ba, Janar Buhari suke nufi. Ku zaɓi wanda ba ɗan ƙungiyar asiri ba, Janar Buhari suke nufi. Ku zaɓi wanda ba ɗan luwaɗi ba, Janar Buhari suke nufi. Ban gane ba, ban gane ba. A saurara, wayannan sifofin da na ambata, Allah da Annabi ne suka faɗa ko ba su suka faɗa ba? Ina tambaye kowa suka faɗi wannan. To da muna jin tsoron ka ce da wani ake, sai mu ki faɗa mutane abin da Allah ya ce a faɗa. Ni ne nace kar a yadda a zaɓi wanda ba zai iya riƙe amana ba. Kabiru Gombe ya faɗa ko Allah? Ko an samu ya ku bayin Allah? Kabiru Gombe ya faɗa ko Allah? Aya ce ko ba aya ba ce? A ina take? Ni na saukar da ayar? Daga Gombe na zo da ita? Sheikh Bala Lau ya saukar da ita? Sai Yakubu Musa ya saukar da ita? Abdullahi Pakistan ya saukar da ita? Saukar da ita da Jalo, daraktan agaji, waye saukar da ita? Kai, ana rabo masu aya. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Inna Allah
إن الله نعم ما يعظكم به.
Yawa.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Zan fassara wannan ayar. Idan ba daidai na fassara ta ba, don Allah maluma ku gyara. Allah ya ce inna Allah ya amurkum, lalle Allah yana umurta ku, an tu'addul amanati, ku ba da amanoni, ila ahliha, zuwa ga ma'abuta amana, zuwa ga ahalinta ita amanar. Mecece amanar? Malamai suka ce shugabanci. Idan za ku ba da shugabanci, ku ba da shugabanci zuwa ga ma'abucin amana, in ji Allah. Ni na saukar da wannan ayar? Ni na ce idan za a daɗa shugaba a samu mai amana? Kai, ko tsoro kuke ji? Ni na ce a zaɓi mai amana ko Allah?
Allah.
To dan ka kunso mara amana, Allah ya ce a zaɓi mai amana, sai in ki fassara ayar in murkushe ta, domin in na ce a zaɓi mai amana za ka ce wani ake wa kamfen. Yanzu matsalar ma ta zama ashe ku ne ma masu yi wa kamfen ɗin. In na ce a zaɓi mai gaskiya, sai kuka ce Janar Buhari ne. Ba ni ne wa Buhari kamfen ba, ku kuka masa kamfen. In na ce a zaɓi mai amana, kuka ce da Buhari nake, ku kuka yi wa Buhari kamfen. In na ce a zaɓi wanda ba mazinaci ba, kuka ce da Buhari nake, ku kuka yi wa Buhari kamfen. In na ce a zaɓi wanda ba ɗan luwaɗi ba, kuka ce da Buhari nake, ku kuka yi masa kamfen. In na ce a zaɓi wanda ba ɗan kwas ba, ba ɗan ƙungiyar asiri ba, kuka ce da Buhari nake, ku kuka yi wa Buhari kamfen. Ba ni ne wa Buhari kamfen ba. In na ce ban da barawo, kuka ce an mana gugar zana, ba gugar zana ba, gugar katanga. Yanzu ku ne kuka zagi ɗan takararku, ku kuka zagi ɗan takararku. Ni da na ce kar a zaɓi barawo, Ƙur'ani ne ce kar a zaɓi barawo. Kar a zaɓi mara amana, Ƙur'ani ne ce kada a zaɓe shi. Kada a zaɓi mai mara gaskiya, Ƙur'ani ya ce kada a zaɓe shi. Kada a zaɓi fasiki, Ƙur'ani ne ce kada a zaɓe shi. Kuma sanda nake faɗa, ban da wani a cikin zuciyata cewa da wani nake. Ayar Allah na fassara ko hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai kuma in ka fassara kace da wani ake ko da wani ake, wannan ya rage naka, kuma bai hana mu faɗi gaskiya. Kuma kun ga wannan magana da muke faɗa, Wallahi a shirye muke Allah ya azurta mu da shahada a kanta. Ina ta Jafar Mahmud Adam Kano? Laifin me yayi aka kashe shi? Ina Muhammad Awwal Albanin Zaria? Laifin me yayi aka kashe shi? Kar ku ɗauka muna jin tsoron mutuwa akan wannan hanyar. In kana jin za ka iya kashe mu, kashe mu, kai kuma ka rayu sama da shekarun Annabi Nuhu, kar ka yadda kafa ka taka lahira. Idan kuma kafar ka za ta je lahira, ba a warware komi ba, dan a lahirar za mu ciwo kwararka, mu zo gaban Allah kamar yadda Annabi ya faɗa, mu ce: "Ya Allah, ga wanda ya kashe mu, ya Allah, ka masa hukunci a gaban al'ummar duniya." Mun yi asara? Ba mu yi asara ba. Saboda haka 'yan siyasa, ku yi wa Izala adalci, ba ƙungiyar siyasa ba ce. In mun faɗa abu ya saba da ra'ayinka, ka tsaya ka kalli abin da muka faɗa, daidai yake da Qur'ani, daidai yake da sunna ta Annabi Muhammad. In daidai yake, kar ka zarge mu, dama ƙungiyar aikin take nan.